إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, a cikin wannan shiri namu na Ramadaniyat, na guzurin Ramadan, wanda muke bayani akan abubuwan da ya shafi hukunce-hukunce na wannan wata mai albarka mai alfarma, watan Ramadan. Wanda yau batun da za mu tattauna a kan shi shine da waɗanne abubuwa ake tarbar watan Ramadan. Kasancewar watan Ramadan, kamar yadda muka ji bayani, wata ne da ake ninka ayyukan alheri, ake ɗaga darajar mutane, suke ƙara kusanci ga Allah, ake gafarta musu zunubai. To ya kamata a ce mutum musulmi ya yi wani shiri na musamman na tarbar wannan wata mai albarka. Kamar kai ne za ka yi baƙo, wannan baƙo ka san da zuwan shi, ka san lokacin da zai zo, kana mararin zuwansa, kuma akwai albarka da alheri a zuwansa, za ka yi shiri na irin tarbarsa da za ka yi. Da haka wane irin abubuwa ake so bawa ya tarbi watan Ramadan? Malamai sun kawo abubuwa da dama a cikin abubuwan da ya kamata kowa ya tarbi Ramadan da su, waɗanda suka haɗa da na farko shine tuba ga Allah Tabaraka wa ta'ala daga dukkanin wasu zunubai da bawa yake aikatawa. Sannan na biyu shine biyayya ga iyaye da neman yardarsu. Idan bawa yana da wata matsala da iyayensa, ya gyara alaƙar da ke tsakaninsa da su. Sannan na uku shine duk wata rashin jituwa da wata gaba da ƙiyayya da take tsakanin shi da wani ɗan uwansa na jini ne, ɗan uwansa na gurin aiki ne, maƙocinsa ne, ya je ya warware wannan gaba ko rashin jituwa a tsakaninsu. Sannan abu na huɗu da ake tarbar watan Ramadan shine koyon hukunce-hukunce na azumin watan Ramadan, wanda za mu ɗau ɗaya bayan ɗaya a cikin waɗannan abubuwa guda huɗu a yi takaitaccen bayani a cikinsu. Na farko, kamar yadda muka ce, daga cikin abubuwan da malamai suka faɗa da ake tarbar watan Ramadan, ake tarar watan Ramadan, ake maraba da Ramadan da su shine tuba zuwa ga Allah, wanda tuba zuwa ga Allah wajibi ne akan kowane musulmi, umarni ne na Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah ga baki ɗayan ku ya ku mu'minai, ko za ku rabauta. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. Ya ku waɗanda kuka imani, ku tuba zuwa ga Allah tuban zarar budu, in ji malam Bahaushe. Shine tuban da idan ka riga kai ba za ka koma ba. Da ni da kai da ke da mu da ku da kowa yana yin zunubai a dare da rana, wanda la ya'lamuha illa Allah, wanda shi sa ake so mutum ya yawaita istighfari domin kankare zunubansa. To ana so bawa ya tuba zuwa ga Allah. Idan ya kasance a zunubi ne wanda ke tsakaninka kai da Allah Tabaraka wa ta'ala, to wannan tuban da za ka yi yana da sharuɗa guda uku, wanda Sheikh Abdurrahman Al-Akhdari ya faɗa a cikin littafin Lahallari cewa wa shuruɗu taubati annadamu ala ma fata. Sai ka yi nadama, ka ji ba daɗin abin da ka kasance kana aikatawa, kowane iri ne, da zunubin da idonka ya gani, da wanda kafarka ta je, da wanda hannunka ya taɓa, da wanda kunnenka ya jiyo maka, da wanda harshenka da bakinka ya faɗa, sai ka tuba zuwa ga Allah, ka yi nadama. Ba irin zunubin da kai a karan kanka kana yi ma kana jin daɗi kana yi, ko ana tunatar da kai Allah game da zunubin da kake kana ganin ba komai ba ne ba. To sai ka yi nadama a zuciyarka cewa kai ma baka ji daɗin abin da ake ba. Shi yasa malamai suka ce abu zunubi ɓangare biyu ne. Akwai wanda shaidan yake sa mutum, shine zaka ji kai kana yin zunubin amma a zuciyarka ma baka son kana yi, zaka dinga jin baka son kana yi, wannan shaidan ne. Amma duk zunubin da kana yi amma kai a karan kanka kana jin daɗin yin sa kuma babu komai, to wannan kuma zuciyarka ce. Sai kai ƙoƙari ka yaƙi zuciyarka ka koma zuwa ga Allah. To sai ka yi nadama, sannan sai ka yi niyyar ba za ka ƙara komawa wannan zunuban ba. Sannan yayin da ka tsinci kanka kana yi, nan take kana tunowa wannan abu ba kyau, saɓon Allah ne, nan take ka daina. To shine tubanka da neman gafararka da kai ga Allah Tabaraka wa Ta'ala zai karɓu. Amma idan wannan zunubin ya ta'allaka da haƙƙin ɗan adam, ɗan uwanka, sawa'un dukiya ce ka cinye masa, to bayan wa'incan sharuɗa guda uku sai ka je ka mayar da wannan dukiyar. Idan gulmarsa kai ko cin namansa kai, sai ka je ka nemi afuwarsa, sai ka nemi yafiyarsa, saboda so ake Ramadana ya zo an kankare ma zunubanka fefes, baka da wasu saura, sai ka shiga kuma sai a yi ta ɗaukaka darajarka, a yi ta ɗaukaka darajarka. Maimakon ka shiga Ramadana ya ta kankare zunubanka, a to kai yanzu kafin Ramadana ma ka shirya kanka, ka yi wa kanka sabis. Saboda me? Shigar Ramadana sai kaga kuma darajojinka ne suke ta hauhawa, suke ta hauhawa. Haka duk wani haƙƙi na ɗan adam da ka san yana hannunka, ko ka aro ana ta bibiyar ka mayar baka mayar ba, ko ka cinye kuɗin wani, ko ka yi gulman wani, ko ka haɗa su wane da wane faɗa, ko ka yi kaza, duk ka mayar ka shiga Ramadana.
Himma TV. Samun shirye-shiryenmu za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu. Duk a Himma TV. Ko kuma ku tuntuɓe mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng.